Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Dogon tsaki ta saki, sannan ta miƙe tsaye tana wani kaɗa idanuwa tana jujjuya su, ta ce, "Yanzu dai ban da lokacin wannan zancen. Zan je na ga Zee Makamashi, Hasi ki bani full address ɗin inda zan je na same ta. Yanzu bara na je na shirya." Har ta yi gaba, sai kuma ta dawo ta ɗauki ledar dogayen rigunan ta wuce upstairs. Tana shiga ta fara ƙoƙarin cire kayan jikinta, tana fitar da sautin waƙar Nicki Minaj a hankali tana kaɗa kanta da mazaunanta. Tawul ta ɗaura ta shiga bathroom, tana zuwa ta cire tawul ɗin ta ajiye shi, sannan ta shiga cikin jacuzzi ɗin da ta cika shi da sabulai masu ƙamshi. Lumshe ido ta yi, tana sakin murmushi, ASP take tunawa a wannan lokacin, a hankali ta ce, "Ba laifi, ya haɗu." Sannan ta kuma sakin wani killing smiling, sai da ta ɗau lokaci tana wanka, sannan ta fito ɗaure da tawul. Goge jikinta ta yi, sannan ta ja kujerar gaban dressing mirror ta zauna, ta ɗauki lotion ta fara shafawa a jikinta. Bayan ta gama ne ta ɗan yi makeup kaɗan, sannan ta miƙe ta ɗauki ɗaya daga cikin dogayen rigunan da ASP ya bata ta saka. Tsayawa kallon kanta ta yi a jikin madubi, don ita kanta ta san ta yi kyau saboda duk wani ɓangare na jikinta sai da ya fito, sai ka ce don ita aka yi rigar. Belt ta ɗauka kalar kayan ta saka, sannan ta naɗa shi a kanta, sannan sai flat shoe da ta saka, shi ma kalar jakarta ne, sannan ta ɗauki key ɗin mota ɗinta ta fice daga ɗakin. Da tadda kowa a falon ba, shi ya sa ta wuce ɗakin Hasi kai tsaye, zaune ta tadda ita tana waya. Sai kuma sakin murmushi take, taɓe baki Tima ta yi, sannan ta daki kujerar da Hasi take zaune, ta ce, "Please Hasi, ba na address ɗin, I am hurry." Katse wayar Hasi ta yi, sannan ta kai duban ta gun Tima, tana murmushi, ta ce, "Wow, Tima kin yi kyau, sai ka ce wacce za ta gasar kyawawan duniya." Kaɗa idanu Tima ta yi, sannan ta ce, "Hala da Faruk kike waya ko? Na ga sai wani murmushi kike saki, kamar wadda aka yi wa kyautar miliyan 100." Dariya Hasi ta yi, sannan ta ce, "Ba za ki gane ba ne, amma ba zan ce komai ba har sai ran da kika faɗa tarkon so tukunna." Taɓe baki Tima ta yi, ta ce, "Allah ya mun tsari da faɗawa wani tarkon so. Kawai na fi so na rayuwata a haka, ya fi min daɗi. Ni dai ba na address ɗin na tafi, kada dare ya yi." Wayar ta Hasi ta ɗauko sannan ta ce, "Bara na miki sending address ɗin kawai." "Ok," Tima ta ce, sannan ta ce, "Sai na dawo." Hasi ta ce, "A dawo lafiya, amma kar ki manta da addu'ar fita daga gida." "Kawai," Tima ta ce, sannan ta fice daga ɗakinta. Ganin bata ga kowa a falo ba ne ya sa ta wucewa kai tsaye tana taku ɗaiɗai har ta ƙarasa inda motar ta yake. Ta buɗe ta shiga, mai gadi ya wangale mata gate ɗin ta bar harabar cikin gidan. Kai tsaye Zaban Club ta nufa, tunda ta fara shiga wajen ta fara cin karo da maza da 'yan mata da suke sanye da kayan da ko rufe musu jiki bai gama yi ba. Cikin sauri ta nemi tsari daga sharri. Inda ake fakin ɗin motoci ta nufa, ta faka motarta, sannan ta kuma yin wata addu'ar, sannan ta ɗauki handbag ɗinta da wayarta ta fito. Tana fitowa idon kowa ya koma kanta, ita kuwa tuni ta canza taku, don tafiya take kamar mai tausayin ƙasa. Har ta ƙarasa inda za ta shiga cikin wajen da kiɗe-kiɗen ke tashi, ba tare da sun yi wani bincike ba suka bar ta ta shiga. Tunda ta shiga wajen take raba ido, amma bata ga Zee Makamashi ba. Upstairs ta wuce, ta fara neman ta, can ta hango ta zaune a jikin wani ƙatoton mutumi mummuna baƙi. Ƙarasawa wajen ta yi, ta samu waje ta zauna, sannan ta ɗauki ƙafa ɗaya ta ɗora kan ɗaya, ta ce, "Madam Z, ina son magana da ke." Zee Makamashi ta juyo ta kalle ta, sannan ta saki murmushi, ta ce, "Oh, welcome, Tima ko?" Banza Tima ta yi da ita, sannan Zee Makamashi ta sallama mutumin ya tafi. Dubanta ta kai gun Tima, sannan ta tsiyaya mata wines. Girgiza kai Tima ta yi, ta ce, "Ba shi ya kawo ni ba, magana na zo mu yi." Gyara zama Zee ta yi, sannan ta ce, "Ina jin ki." Fuskantar ta sosai Tima ta yi, sannan ta ce, "In har kina son kwanciyar hankali, kuma in har ba kya son na sa a kama ki, right, ki rufa wa kanki asiri, ki je ki delete ɗin hotunan mu da kika yi sharing a Instagram, sannan ina shawartar ki, ki daina shiga hurumin mu, in ba haka ba tabbas kina gab da fara kwana a gidan kaso." Wani bazawarin dariya Zee Makamashi ta fashe da shi, sannan ta kuma kurɓar wine ɗin da ke cikin glass cup ɗin. Sannan ta ce, "Tima sunan ki ko? Kin ko san wace ce Zee Makamashi? To na wuce duk yanda yake tunani. Na fi ki sanin bariki, in gaya miki abin da baki sani ba, ni ɗin riƙaƙƙiyar 'yar fashi ce, sannan ina safaran miyagun ƙwayoyi. Ina aikata laifukan da ko rabin aikata shi ba za ki iya ba.
So Tima, ki rufa wa kanki asiri, ki tashi yanzu ki fita. Wani killing smiling Tima ta saki, sannan ta miƙe tana wani kaɗa mazaunanta da dukiyar fulaninta, ta ce, "Na barki lafiya, Hajjazi." Bata jira cewar ta ba, ta fice daga harabar wajen, ta ƙarasa parking side, za ta buɗe wajen mazaunin direba kenan ta shiga. Wani matashin saurayi ya ƙarasa inda take, ya ce, "Na daɗe ina neman kyakkyawar budurwa kamar ke, amma ban samu ba sai yau." Murmushi Tima ta saki, sannan ta juyo ta ƙare mai kallo sosai, ba laifi ya haɗu, sai dai irin mazan nan ne masu zaman banza. Da alama za ta ƙaru da shi idan tana tare da shi, abinda ta gama tunani kenan a cikin zuciyarta. Shi ya katse mata tunanin da take yi, ya ce, "Sunana Abdullahi." Murmushi ta kuma saki a karo na biyu, sannan ta ce, "Let me give you a ride." Sannan ta buɗe mazaunin direba, ta shiga ta zauna, ta sauke glass ɗin ta ce, "Come in." Ba tare da ya yi tunanin komai ba, ya zagaya ya buɗe owner side ya shiga, ya zauna, sannan ta tada motar ta bar harabar wajen. Suna fita daga cikin wajen ta juyo ta kalle shi, ta yi murmushi, sannan ta ce, "I am Tima." Murmushi shi ma ɗan matashin saurayin ya yi, sannan ya ce, "Nice name." Yana yi yana ƙare mata kallo, tabbas ta burge shi, kuma ya ji santa ya dira a cikin zuciyarsa. Maybe this time ya samu soulmate ɗin shi. Ita ce ta katse mai tunani haɗe da cewa, "Dama ka saba zuwa cikin The Bank ne?" Wani dariya ya yi, sannan ya ce, "Wajen zuwa na kenan." Murmushi ta yi a cikin zuciyarta kuwa ta ce, "An zo wajen." A fili kuma ta ce, "Wani unguwa zan ajiye ka, ko kuma na wuce da kai gidanmu ne, don har na ji jini na ya haɗu da naka?" Sai da ta ƙara mai magana sannan ya ce, "Iya, za mu iya tafiya gidan naku." 11 da wasu abubuwa suka ƙarasa cikin gidan, don a lokacin har sasi sun fara bacci. Tun da suka shigo cikin harabar gidan, Abdul yake bin ko'ina da kallo. Tana fakin ta ɗauki handbag ɗinta, sannan ta ce, "Mu je ko?" A tare suka fito daga cikin motar suka jera suka shiga cikin harabar falon. A kwance ta tadda Sasi, zama ta akan kujera, sannan ta nuna ma Abdul waje, ta ce, "Ka zauna, ga gidan namu cike da mata. Duk sister ɗina ne, kar ka damu da komai." Sannan ta kai wa Hasi duka ta ce, "Sarakan bacci, sai ku tashi." Hasi ce ta fara mutsuka ido, ta ce, "Haba Tima, wani irin abu ne haka?" Taɓe baki Tima ta yi, sannan ta ce, "Ni dai tashi, na zo muku da labari da ɗumi-ɗumin shi akan Zee Makamashi." Ai tun kafin ta ƙarasa suka miƙe da sauri. Dila ta ce, "Shegiya Tima, na san za ki iya." Sannan gabaki ɗansu suka kalli Abdul da ke zaune yana bin su da kallo. A tare suka ce, "Tima, ina kika samo mana wannan?" Hararar su ta yi, sannan ta ce, "New friend ɗina kenan." Kallon mamaki suka bi ta da shi, sannan suka ce, "Ki fahimtar da mu." Dariya Tima ta yi, sannan ta ba su labarin yadda suka haɗu da Abdul. A tare suka ce, "Wow, Abdul, sannan ka da zuwa." Murmushi ya yi, ya ce, "Thanks." Tima kallon su ta yi, suka haɗa ido ta ce, "Abdul, meet my sister Ruki, Hasi, Dila, Mina, Fina." Murmushi ya yi, sannan ya ce, "Nice to meet you all." Fina ta ce, "Tima, ba mu labarin haɗuwarki da Zee Makamashi." Dariya ta yi, sannan ta ciro wayarta, ta kunna musu recording ɗin da ta yi. Suka fara ji tun daga farkon maganar su har ƙarshe. Suna gama ji a tare suka ce, "Tima ce." Dariya ta yi, sannan ta ce, "Yanzu dai duk ba wannan ba, wanda ya ƙware a wajen sarrafa na'urar kwamfuta nake nema, da kuma wanda ya san ya iya hacking." Tana gamawa Abdul ya ce, "Kin samu, ni da kike gani na aiki na kenan sarrafa na'urar kwamfuta kowace iri ce." Murmushi Tima ta yi, ta ce, "Abdul, ta yaya za mu yarda da kai bayan haɗuwar mu na farko da kai kenan?" Dila ta ce, "Of course, yarda da kai zai yi wahala." Murmushi ya yi, sannan ya miƙe tsaye, ya ce, "Ina so ku yarda da ni. Idan har kun yarda da ni, zan zauna da ku mu haɗa hannu. Ni nan da kuke gani na, abin da na karanta kenan, shi yasa na ƙware sosai wajen sarrafa na'ura. Na fara aikina ne a babban gidan rediyon da ke Lagos, aka kore ni. Dalilin da ya sa kenan na fara harka da 'yan duniya saboda na cika nawa burin." Tima ta ce, "Mun yarda da kai, za ko mu zauna da kai, so new deal ɗinmu zai fara daga gobe ne. Zan haɗu da Najib gobe, zan san yadda na yi, na samo komai akan account ɗin shi kafin mu bar garin nan." Abdulhadi ya ce, "You are a very smart Tima. I like you." Murmushi kawai ta yi, sannan ta miƙe ta ce, "Mu je na nuna ma masaukinka, don kai ɗin baƙo kake a wajen mu yanzu." Dariya Abdul ya yi, ya ce, "Gaskiya ne." Sai da ta ƙarasa da shi har ɗakin da zai zauna, sannan ta ce, "Babu soyayya da ni, ba na soyayya." Murmushi kawai ya yi, sannan ta fice daga ɗakin. Falo ta dawo ta tadda Suruki suna magana akan Abdul, dariyarta kawai suka ji, da sauri suka juya.
Tima ta ce, "Kafin na ɗauko Abdul sai da na karance shi tukunna, sai da na tabbatar za mu ƙaru da shi sannan na ɗauko shi. Ku saki ranku, Abdul da alama bai da matsala." Ruki ta ce, "Haka na gani, sai dai guy ɗin ya haɗu, wow, but kamar sanki yake yi." Tima dariya ta yi sannan ta ɗauki handbag ɗinta ta yi gaba, sai da ta je tsakiyar upstairs sannan ta juyo ta kalle su. Ta ce, "A tsari na babu soyayya kuma na gaya mai." Tana gama faɗar haka ta wuce ɗakinta. Kallon juna sasi suka yi, Fina ta ce, "Allah dai ya tsare Tima da faɗawa soyayya." Dariya su Dila suka yi, sannan kowacensu ta wuce ɗakinta. Tima tana shiga ɗakinta ta fara ƙoƙarin rage kayan jikinta, wayarta ce ta fara ruri. Barin abin da take yi ta yi, sannan ta ɗauki wayar tata. Sunan Najib ta gani ɓaro-ɓaro a jikin sikirin ɗin wayar. Dogon tsaki ta saki sannan ta yi picking call ɗin. Daga can Najib ya ce, "Baby na, ya kike?" Taɓe baki ta yi sannan ta ce, "Lafiya ƙalau sweet, ya su mommy, hope suna lafiya." "Lafiya ƙalau," ya amsa sannan ya ce, "Baby, gobe su daddy za su zo nema min aurenki. Please baby, ki matsa ma mom ɗinki a sa bikin nan nan da one week. Please baby." Sai da ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Sweet, kar ka damu, abin da nake so shi mom ɗina suke so. Allah dai ya kai mu goben lafiya. Yanzu bacci nake ji, good night, take care." Kafin ya yi magana tuni ta katse wayar, za ta ajiye kenan ta shigowar text message. "Oh my God," ta ce sannan ta buɗe text ɗin. Saƙo ne daga ESP, ba da san sanda murmushi ya suɓuce mata ba. Text message ne na bacci ya turo mata, tana gama karantawa ta yi wurgi da wayar sannan ta miƙe da sauri kamar wacce ta mance da wani abu. Rigar jikinta ta maida sannan ta ƙarasa inda ta ajiye wayar da ESP ya kawo mata haɗe da watch, ta ɗauka ta fice daga ɗakin. Kai tsaye ɗakin da Abdul yake ta nufa, a buɗe ma ta tarar da ɗakin, kwance ta tarar da shi, daga shi sai boxer. Cikin sauri ta juyo da baya, ta ce, "Abdul, abu zan nuna maka." Murmushi kawai ya saki, sannan ya ɗauki rigarsa ya saka, ya ce, "Ok." Juyowa ta yi, haɗe da sakin wani wawan ajiyar zuciya, sannan ta miƙa mai wayar da watch ɗin, ta ce, "Duba min me a jikinsu." Murmushi kawai ya yi, sannan ya hau dubawa, ba a jima ba ya ɗago ya kalle ta, ya ce, "Duk maganar da muke yi za a iya ji yanzu haka, amma na san abin da zan yi." Cire abin da aka saka a jiki ya yi, haɗe da miƙewa. Ya ƙarasa bathroom ya wurga su cikin toilet, ya yi flushing sannan ya dawo ya miƙa mata wayar da watch ɗin, ya ce, "Za ki iya amfani da su yanzu." Ajiyar zuciya ta saki sannan ta ce, "Thanks." Ta amshi wayar da watch ɗin, ta juya ta fice daga ɗakin, ta ce, "Good night." Ɗakinta ta koma ta shiga wanka, tana fitowa ta shafa lotion sannan ta zura doguwar rigar bacci ta bi lafiyar gado. Washe gari tun da suka yi sallar asuba suka koma bacci, ba su suka tashi ba sai 11 na rana, shi ma yunwa ne ya tada su. Gabaki ɗaya tare suka sauko daga upstairs, gaba ɗayansu sanye suke da kayan bacci. Abdul suka tadda akan kujera, da alama shi ma bai jima da tashi ba. Fina ce ta fara mai magana, ta ce, "Morning handsome." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Morning." Samun waje gaba ɗaya suka yi suka zauna. Tima ta kai duban ta gun Abdul, ta ce, "Abdul, ka tashi lafiya? Ya bakunta?" "Da lafiya kalau," ya amsa. Dila miƙewa ta yi, ta ce, "Ni kam yunwa nake ji." Su ma sasi tashi suka yi suka bi bayanta zuwa dining area. Ruki ce ta yi serving ɗin kowa, suna gamawa kowa ya koma ɗakin shi don yin wanka. 12 daidai kowa ya gama shiryawa. Tima wa'insu arnar riga da siket ta saka na atamfa sun yi matuƙar yi mata kyau kuma sun anshi jikinta. Sai ɗan kwalin kayan da ta yi ture ka ga tsiya da shi, ta zubo da baƙin gashinta har gadon baya. Tana cikin fesa turare ne wayarta ta ɗau ruri, murmushi ta saki sannan ta ce, "Millions are coming." Ƙarasawa ta yi ta ɗauki wayar tana wani killing smiling sanin wanda yake kirar wayar ta. Cikin muryarta mai rikita lissafin maza ta ce, "Hello darling." Daga can Najib da ke harabar gidansu tare da iyayen shi ya ce, "Baby, I hope dai kin sanar da su daddy zuwan mu." Muryarta ta ƙara yin wani ƙasa da shi sannan ta ce, "Yeah, na gaya musu, ku kaɗai suke jira." Ya ce, "Okay." Tun kafin ya katse wayar ta katse tana murmushi sannan ta taɓe bakinta. Ta ƙarasa feshe jikinta da Arabian perfume ɗin da ya cika ɗakin nata da ƙamshi. Sai da ta gama ta zura wani uban heel shoe ta sauko down stair tana wani tafiya sai ka ce mage. Sasi da suke zaune a down stair sai sakin baki suka yi suna kallon ta don ba ƙarya Tima ta haɗu. Shi kanshi Abdullahi tun da ya tsira mata ido ya kasa ɗauke idon shi a kanta har ta ƙaraso cikin falon, bai ma san ta ƙaraso ba. Ihun su Ruki ne ya dawo da shi daga kallon maitar da yake bin Tima da shi. Ruki ta ce, "Muna yin ki Tima."
Anya yau Najib zai iya bacci kuwa? Wani shu'umin murmushi ta yi, ta ce, ƙarewa ma nema na zai iya rasa. Don yau za mu yi final da shi. Anyway, ga su nan a hanya, ina fake iyayen nawa suke? Please Dila, call them. Harara Dila ta watsa mata sannan ta fice daga falon. Murmushi kawai Tima ta yi sannan ta mai da kallon ta gun Abdullahi da binta da kallo kawai yake. Ta ce, Abdul ya dai? So sake shi ya shiga yi. Murmushi ta saki sannan ta ce, hope dai yau ka shirya buga role a matsayin brother na. Kallon ta yayi da killer eyes ɗin shi sannan ya ce, I am ready. Dila ce ta dawo tare da fake iyayen ƙarya sanye suke da manyan kaya, sun yi matuƙar amsar su don babu wanda zai kalle su ya ce wai ba attajiran gaske ba ne. Nuna musu wajen zama Dila ta yi sannan ta wuce upstairs tana haɗe rai. Murmushi kawai Tima ta yi don ta san don ita kawai take wannan haɗe uban ran. 1:30 su Najib suka ƙaraso cikin harabar gidan. Tima tana jin tsayuwar mota ta miƙe tsaye sannan ta kalli Sasi ta ce, sun zo fa.
Salamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.